Shi yasa dai ku dan bari mu dan ƙarasa shi, sannan sai in je shi ɗaya jahilin. Shi yasa sai na ce kai ba sai na ɓata lokaci a kanka ba. Wallahi akwai, kana ji, wato akwai takaici kaga jahili ƙinni ba abin da ya sani, ya zo ya tara waɗanda ba sa zuwa makaranta kawai ya nemi musu ƙarya, ya karanta ba daidai ba, ya fahimta ba daidai ba, kuma ya ta ihu shi ya ci gari. Kaga jahili ne murakkab, la yadri wa la yadri annahu la yadri. Shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Akwai takaici. Shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Jahili ne murakkabi. Tsaya mu ji, za an ƙara sa shi yayi, sannan sai in je nan na gaba.
La ya'manu makar Allah illa alqawmil khasirun. Shauti tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya kamata a ji wannan magana.
Fi wajhi.
Ga wannan.
Yayin da aka yabe shi.
Shehu Tijjani kage suka yi wa Shehu Tijjani kage, ana ta yi musu bayani sun ki su gane. Yau muna zaune kacibis, sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ya kamata a ji wannan magana.
Fi wajhi.
Ga wannan.
Yayin da aka yabe shi a gabansa, yakan ce: wallahi na rantse da Allah, inni ila al'an ujaddidu islami kulla waqt. Har yanzu, har zuwa yanzu, kullum sai na jaddada musulunci na. Wa ma aslamtu ba'du islaman jayyida, har yanzu nake musulunci na bai gama ingantuwa ba.
Wa ma aslamtu ba'da al'ana islaman jayyidan, in ji Ibn Taymiyya.
Kaji, kaji, ba inda Ibnu Taymiyya ya ce haka. Wannan jahili ne zai irin wannan larabcin, wa ma aslamtu ba'da al'an kuma islaman jayidan. Wallahi malami baya yi, sai dai jahili irin ka. Shi ba haka Ibnu Taymiyya ya ce ba. Shi Ibnu Taymiyya ce yi: wallahi inni ila al'ana ujaddidu islami kulla waqtin wa ma aslamtu ba'du islaman jayidan. Haka shi ya ce, amma shi bai ce wa ma aslamtu ba'da al'an ba. A ba'da al'an, wa ma aslamtu ba'da al'an, to ya san gobe ne, ya san gaibi ne da har zai yi wa kansa hukunci da abin da ke gaba ya ce bai musulunta ba, bayan ma yanzu kenan, gobe ma kenan, jibi ma kenan. A ba haka Ibnu Taymiyya ya ce. Wannan jahilci kai, wato karanta abu ma baka iya ba, karanta abu ma baka iya ba, karanta ma baka iya ba. Sannan a yanzu da ka karanta, abin da ya ƙara bani mamaki, wato sai ka fita da saƙon cewa ma shi ya ce ma ba ma musulmi ba ne. Ina ya ce shi ba musulmi ba ne? Ina ya faɗi haka? Ba inda ya ce shi ba musulmi ba ne. Shi dai wance wanda ya ce bai shaƙi ƙanshin musulunci ba shi ne Shehu Tijjani. Amma shi cewa ya har yanzu yana jaddada musuluncinsa kowane lokaci. Kaga akwai musuluncin, tajdidinsa yake. Amma saboda kai jahili ne kace ma bai ma musuluntan ba gaba ɗaya. Daman ana tajdidin abin da babu. Ai idan ka an ce tajdidi, to akwai abin, sabunta shi kuma ake yi. Amma idan ka ji an ce ba a musulunta ba, to ai babu ma musuluncin, ballantana a yi tajdidinsa. Haka dama kake fahimtar zance ta dubura, haka jahilcin naka ya kai. Wallahi na zaci aya ce baya ganewa, wallahi wallahi na zaci hadisi ne baya ganewa, wallahi na zata shi ne. Ashe jahili ko zance larabci baya iya ganewa. Kuma tsaya ku ji da natijar da zai fita. Natijar da ya fita da ita shine Ibn Taymiyya ya ce wai ba musulmi ba ne.
Har yanzu ban musulunta ba musulunci mai kyau. Tafaddal, tafaddal. Sai sa sharri, ramin sharri in za ku tona wahabiya, ku tona dan kaɗan, ku gina ɗan kaɗan, in kun fada ba za ku iya fitowa ba. Kaga wannan ba mu muka je muka binciko ba, muna zaune ba mu san da maganan ba. Allah ya matsu wani ɗaya daga cikin almajiransa ya faɗa da sunan yana yaban Ibnu Taymiyya, yabo ne, amma Ibnu Taymiyya yana cewa har yanzu ban musulunta ba musulunci mai kyau. Da haka maganar can da kuka yi wanda Albanin Zariya ya faɗa ya gaya wa Shehu Tijjani, to shikenan yanzu ga ta kan Ibnu Taymiyya, shi ma Ibnu Taymiyya bai musulunta ba har yanzu.
Kaji wai bai musulunta Kaji wai bai
Shi ma arni ne. Haka za mu kira shi mu ma yanzu, sai mu ce Ibnu Taymiyya arni ne, har yanzu bai musulunta ba, haka za mu kira shi.
Sai sa ana son komai mutum ya dinga bi a hankali, ya dinga adalci, yanda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da kun yi adalci akan maganar Shehu Tijjani, yanzu mu ma mun zo nan ba lalle mu ji wani abu ba, sai mu shige. Allah tabaraka ta'ala ya hasko mana, ya bankaɗo mana a cikin karamomin Ibn Taymiyyah, amma daga cikin karamominsa kuma ba musulmi ba ne. Ibn Taymiyyah bai musulunta ba har yanzu.
Kaji Ibn Taymiyyah bai musulunta ba har yanzu. To Allah ya sa mu dace. Da yake gaskiya ne, laifin shehunan ne, ba karantar da su suke ba. Wai Ibn Taymiyyah wai bai musulunta ba har yanzu, wai haka kuma ya ce. A jahili ne dai zai fahimci haka. Magana ce aka yi ta ta larabci dududu, in zaka sa ta bata kai layi biyu ba, amma jahili ya kasa fahimta ta, ko layi biyu bata kai ba fa maganar, amma baka fahimce ta ba. Yace wallahi inni ilal ana ujaddidu Islami kulla waqtin. Yace wallahi ni har izuwa yanzu jaddada musulunci na nake yi kowane lokaci. Yace wa ma aslamtu ba'du islaman jayyidan. Yace har yanzu ban musulunta musulunci kyakkyawa ba. Ya ce yana jaddadawa, dama ana jaddada abin da babu. Yana jaddada, dama ana jaddada abin da babu. Sannan kuma ya ce islaman jayyidan, amma duk da aka da yake da kiki ne kai baka gane ba, da yake jahili ne kai baka gane ba. Sannan ka zo ka kwaba masa larabci. Shi ya ce wallahi inni ilal ana ujaddidu Islami kulla waqtin. Yace wa ma aslamtu ba'du islaman jayidan, kace wa ma aslamtu ba'da al'an. Saboda kai jahili ne, kai ko a kwakwalwarka baka san shirme kai ba, har sai an gyara ma kuma kace Ibnu Taymiyya ne yayi. Sannan kuma ka zo ka hada shi da zancen Shehu Tijjani, gashi na nan. Shehu Tijjani, tsaya ku ji abin da yake cewa, gashi a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya. Gashi abin da yake cewa, ya ce amin saba nakunu minal muslimina. Yace wa wallahi ma shamimna ra'ihatal Islami. Yace na rantse da Allah ba mu shaƙi ƙanshin musulunci ba ma. Kaga shi ya ce shi ba musulmi ba ne, ba su shaƙi ƙanshin musulunci ba ma, ƙanshinsa ma ba su shaƙa ba, wato ba su ma kama hanyar musuluncin ba. Shi ya faɗi da kansa ya faɗi. Shi kuma wannan cewa yana jaddada musuluncinsa, ya ce bai musulunta musulunci kyakkyawa ba, amma da yake jahili ne kai ba ka ganewa, ka tara jahilai, kace da wannan da wancan duk ɗaya ne. Da wanda ya ce bai ji ƙanshin musuluncin ba ma kwata-kwata totally, da kuma wanda yake cewa yana jaddadawa, sannan kace wai duk ɗaya ne. To Allah ya sa mu dace. Tsa'in je ɗaya jahilin, wallahi akwai ban takaici ne kaga jahili ya tara kattai, su ma jahilai ya ne musu ƙarya, ya karanta abu ba daidai ba, ya fassara ba daidai ba, sannan wai da sunan karatu, wai sunan raddi yake yi. Shi yasa wallahi ai nace su ma da karan kansu suna gaya mana, wallahi in muka haɗu da su ko in muka yi waya da su, wallahi suna cewa kai jahili ne. Wallahi na rantse da zatin Allah suna cewa kai jahili ne wallahi, kuma ina waya da su. Kuma in kuka matsa wallahi zan fito in danna muryoyin shehunan, wallahi sun ce kai jahili ne. Kuma a wajen 'yan sanda da muka danna bidiyonka suka ce sam da jikan Shehu Ibrahim ya ce baya tare da kai, su waɗannan abubuwan da kake yi ba ruwansu, don haka yanzu kada a yi musu hujja da kai, wallahi haka suka ce. Dakta mai jama'a ya ce sam baya tare da kai ga wannan abin da kake, wallahi haka ya ce. Na rantse da zatin Allah, in kuma na yi masa ƙarya ya fito ya ce Alkanawi ƙarya ya yi, wallahi haka ya ce a wajen 'yan sanda. To kaga su karan kansu sun ɗauke ka jahili, sun ɗauke ka mahaukaci, amma illar su illa ɗaya ne, a gaban mutane ko in sun haɗu da kai ba sa gaya ma gaskiya, illar su kenan ai. Kaga akwai nau'i na munafunci kenan, fuska biyu kenan.
Da alal aqal su gaya ma gaskiya, su ce ka je kai karatu. Da alal aqal su ce ma ka nutsu, kai mahaukaci ne, amma sai su faɗi a gefe, amma a gaban ka su kasa faɗi. Kaga akwai cin amana. Wallahi in ni nake da alaka da kai, wallahi sai na gaya ma. Ga da ga zan ce ma kai fa mahaukaci ne, ga da ga zan ce ma kai fa jahili ne, wallahi haka zan ma ni. To shi yasa dai wannan dai mun gyara ma, baka iya karantawa ba, sa'annan ka kasa ma fahimta, baka fahimci abin da ake nufi ba. Sannan kai mu karana da wanda ya ce ko kanshin musuluncin ma bai ji ba, kace wai ɗaya ne. To kaga wani irin ƙwaƙwalwa ce da kai dan Allah, wani irin fahimta ne da kai dan Allah, da wanda ya ce yana jaddadawa da yanda ya ce ko kanshin ma bai shaka ba kace ɗaya ne, har da munna karanku ya kama. Wannan ya nuna ba kwa karanta littattafan kwata-kwata. Kai baka ma san wannan ma maganar ba, baka san ta ba kwata-kwata. Sai yanzu ai kana Allah ya taimake mu. To ai in kana so Allah ya taimake ku akan ahli sunna, littafin zaka ringa karɓa. Kaga yanzu ni nan Jawahirul Ma'ani ne nan karance shi nake. Kaga yanzu nan Ad-Durratul Kharida ne karanta shi nake yi. Kaga yanzu nan Fi Riyadit Tafsir ne karanta shi nake yi. Ban yadda kawai shikenan wani ya je duk abin da ya ce kawai shikenan ni ma in je in faɗi ba. A'a, da kaina nake karantawa na gani. Wanda in naje nace an ce, to zan buɗe na san gurin da na gani. Amma kai kawai Abubakar Maɗatai ne ke ɗebowa, in ya ɗebo shararsa, in jahilci yayi kai ma za ka yi jahilci, idan ha'inci yayi kai ma za ka yi ha'inci, in bai fahimta ba kai ma baka fahimta ba, in bai kawo ba to kai baka sani ba, baka karantawa da kanka. Allah ya sa mu dace. Mu je na biyu kuma da Allah. Ku yi haƙuri tsa'in danna muku na biyu. Wanda shi jahili ma ni na biyu abin ya bani mamaki wallahi. Wai da ƴan hizba yake, da ƴan hizba yake, tsaya mu ji. Ku yi haƙuri da Allah in sa shi, shi da ƴan hizba yake. Wallahi Allah tantiran jahilai ne, wallahi akwai ɓacin rai, ku yi haƙuri za mu ji.
Allah. Abin da Allah ya ce a yi shi za a yi, ba sani ba sabo. Ina ba ta fahimta. Saboda haka ina jin Malam Aminu Daurawa, kwamandan Hizba kenan ko, yana magana cewar ana masa magana cewar kuna kamo 'ya'yan talakawa amma ba ku kamo 'ya'yan masu kuɗi. Sai ya ce ai ku talakawa son ku muke yi, ba ma so ku ci wahala a nan duniya kuma ku je lahira ba ku ci wahala. Ai su maɗau 'ya'yan manya ko dai ko banza dai a nan duniya sun ji daɗi, in suka je lahira ko azaba suka sha a nan duniya sun ji daɗi. Wani zance mai kama da wannan, ko ba haka ya faɗa har ba bai harbi ba, amma dai saƙon da yake so ya isar cewa ku da muka takura muku ƴaƴan talaka muke kamo ku ba ma iya kamo, wannan dalilin ne yasa. To gaskiya in dai a haka Hizba za ta tafi, to a zare ta daga tsarin shari'a. A ce ita Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin da gwamnati ta tsara ko tsarin da Malam Aminu Daura ya tsara, amma ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda in dai tsarin shari'a za a yi, wannan abin da ya faɗa bala'i zai ƙara wa mutanen Kano. Ina gani a nan gaba kaɗan zamu matan nan da ta yi sata kuma 'yan manya ce, za ku iya tuna ko a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi sata, 'yan manya ce. Yawwa, ita aka yi yin duniya yadda za a yi a tare kada a yanke mata hannu, saboda wani babban family ne a Madina, abun kunya ne a ce a wannan familin an samu wanda ta yi wannan abun kuma an yanke mata hannu. Aka rasa yaya za a yi, sai aka sami Usama bin Zaid, saboda me? Yana da alfarma a gurin Annabi.
Ina ganin ya kamata ina ganin ku tsaya mu ɗan ji gabar Da yake cewa in dai haka wai wato za a yi, to wani bala'i za a janyo. Tsaya mu ji daidai wannan gaɓar za mu ji.
Kuma an yanke mata hannu. Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin ke so ya isar cewa ku da muka takura muku, ƴaƴan talaka muke kamo ku, ba ma iya kamo. Wannan dalilin ne yasa. To gaskiya in dai a haka Hizba za ta tafi, to a zare ta daga tsarin shari'a. A ce ita Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin da gwamnati ta tsara ko tsarin da Malam Aminu Daurawa ya tsara, amma ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda in dai tsarin shari'a za a yi, wannan abin da ya faɗa bala'i zai ƙara jefa mutanen Kano.
Yawwa, yawwa. To tsaya mu ji abin da ya faɗi wanda bala'i zai ƙara jefa mutanen Kano. Ina jin wannan ne.
Wanda yake ganin ya fi ƙarfin yan hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma yan hizba nan ku ɗan talaka ne muke ɗan harhana ku, rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ta ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka aka yi. Wanda yake ga ya fi ƙarfin hizba shi yana takama ba wanda ya sai taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je ya haɗu da Allah bai san abin da zai faru. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya dangarka, za mu iya kama ka, sai mu ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ce mala yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kawo mu ce to aka kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da ba za ka kawo ba sallama ka zai. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, ko mun rage maka sako, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saban in kana yi Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahu inna kaydi matin. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhazahu lan yuflit. Wani yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi. Sai gane ina ma an hana. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin yan hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma yan hizba nan ku ɗan talaka ne muke ɗan harhana ku, rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ta ba su gani tara laifi suke yi. Ai kawo mu to aka kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da za ka kawo ba sallama ka zai. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, ko mun rage maka sako, mun rage maka.
To wannan abun Malam Aminu Daurawa ya faɗi. Jahili ya ce wannan abun ma bala'i zai janyo wa mutanen Kano. Wallahi lokacin da nake sauraron wannan jahilin, wallahi kawai sai na ringa hararo wa'insu ƙawa'id na shari'a. Wallahi nace kai, nace wayannan mutanen fatantiran jahilai ne, wallahi jahilai ne. Wannan bayanin da Malam Aminu Daurawa yake cewa wa'inda za su iya kamawa za su kama, wa'inda suke ganin sun fi ƙarfin su ko kaza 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 ba za su iya kama su ba, za su haɗu da Allah. Yana magana ne akwai waɗansu, kuma akwai bayanin da ya ce mu abin da kawai muke ba duka ba zagi za mu miƙa ne nan gaba. Yace za mu miƙa nan gaba, ƙila alƙalin in ya saki mai shi ko in yayi kaza, bayani yayi dogo tsayin ɗan ƙarasawa mu ji.
Wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka mika, in ka mika kai ka gama aikinka, don ka mika aka sake shi. Shi ne. In ka kama mutum ai ba ma da kai ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi.
Kai.
Sai dai ka kama shi.
Allah ya sa mu dace. Amma mu koma bayanin da wancan jahilin yayi. Wato Malam Aminu Daurawa yayi bayani ya ce za su kama waɗanda suka iya ne, za su kama waɗanda suka iya ne, waɗanda kuma suka fi ƙarfinsu sa haɗu su da Allah. Shine wannan jahilin yake cewa wai hakan bala'i zai janyo wa Kano. Saboda me? Saboda shi jahilin ya karanta hadisin wacce za a yi mata haddi, aka gaya wa Usama Cewa kai ne ɗan masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Zaidu bin Harisa wanda kun sani kafin a hana tabanni Zaidu bin Muhammad ake ce masa. To Usamatu bin Zaid wanda manzan Allah yana son sa, yana son babansa, saboda ita tana da matsayi, aka tura shi ya je ya roƙi manzan Allah. A wata ruwayar aka ce yana tawowa manzan Allah ya canja, ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillah, ya canja masa fuska ya ɓata rai, ya ce kaɗai abin da ya halakar da waɗanda suke kafinku, idan ɗan manya ya yi sai a ƙyale shi, idan ɗan ba komon kowa bai sai a tsayen masa da haddi. Sai ka ɗauko wannan hadisin sai kake cewa ai a bayanin Malam Aminu Daurawa da yayi wai bala'i za a janyo wa Kano. Ta nan ne na tabbata kai kam jahili ne, wallahi jahili ne kai. Wallahi yana wannan abin kawai sai na ringa tuno da ka'idodi na shari'a. Wallahi daga cikin ka'idodin da na ringa tunowa shine ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko la yutraku qaliluhu, ko kuma la yutraku ba'duhu. Ma la yudraku kulluhu la yutraku qaliluhu, ma la yudraku kulluhu la yutraku ba'duhu. Duk abin da ba za a same shi gaba ɗaya ba, ba za a same shi gaba ɗaya ba, to ba a barin kaɗan ɗinsa. A ce tunda ba za a samu gaba ɗaya ba, tunda yanzu ba kowa za a iya yi wa ba, to kenan kwata-kwata kada a ma yi haddin, hatta waɗanda za a iya yi wa ka a iya. Ai jahili, ƙa'ida ce ta shari'a, ad-dararu yuzalu, kuma ad-dararu yuzalu bi qadari al-imkani. Na ce wannan jahilai ne ku, wallahi jahilai ne ku. Ai ba a barin darar, dole a kau da shi. Ƙa'ida ce kulliya, ƙa'ida ce amma, ad-dararu yuzalu, dole ne cutarwa a kau da shi ko ta halin yaya. Kai idan a cikin 100 a shari'a ba za a iya kawowa ba sai ɗaya, to ɗayan nan wajibi ne a kau da shi. Ba a cewa a bar shi tunda ba za a iya yin 100% ba a bar shi. Amma jahili ya ce wai bala'i hakan zai janyo. Bayan wannan ka'idar cewa ma la yutraku, wannan ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko la yutraku qaliluhu, ko la yutraku ba'dahu bi ibaratin ukhra. Akwai wata ma suka ce almaisuru la yasqutu bil ma'sur. An gane? Almaisuru la yasqutu bil ma'suri. Shi wannan wanda za a iya din, wanda aka samu daman baya saraya saboda wancan wanda ba za a iya ba. Ai abin da za a iya a shari'a ake, jahili. Abin da za a iya a shari'a ake. Wannan kuma akwai ayoyi da maluma suka gina wannan ka'ida, suka yi istinbatin wannan ka'idar ta ayoyin, kamar irin faɗin Allah, fattaqullaha mastata'tum. Allah ya ce ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Abin da aka iya a shari'a ake yi, la wajiba ma'al ajiz da ƙiƙi. Shi yasa wayannan wallahi tantiran jahilai ne. La wajiba ma'al ajizi. Haka kuma a wata ka'idar suke cewa almuta'azziru, an gane, suke cewa almuta'azziru yasqutu i'tibaruhu wal mumkinu yustashabu alayhi taklifu. A wata ka'idar